Abin da ke faruwa sai Jamjus, Imlas da sauran zaratan dakarun suka zare takubansu cikin zafin nama da kwaɗa kururuwa, suka rinka sare bishiyoyin wajen, sai ga su suna bayyana a fili ƙarara. Nan fa wuri ya yamutse, rayuka suka ci gaba da salwanta, jini ya rinka malala tamkar magudanar ruwa. Sai da aka shafe rabin sa'a ana gumurzu, amma ko maridi ɗaya ba a kashe ba. Duk gawawwakin da ke wajen na dakaru ne. A wannan rana sun ci kayan ciki sun more. In ka ɗauke Imlas, Jamjus da wasu zaratan dakaru su 10, babu wanda ke iya tagaza komai akan waɗannan dodanni, su ma ɗin dab suke da gazawa. A kowane lokaci Imlas na kusa da mahaifinsa Humzur, yana ta ƙoƙarin kare shi daga hari. Shi ko Boka Halkamu bai da ya sako ƙasa ba, yana cin sararin samaniya yana yaƙar su da sihirin tsafi, amma banza, dan sihirin yaƙi aiki a kansu. Ana cikin wannan gumurzu ne sadauki Jamjus ya lura da cewa ba ƙaramar ɓarna waɗannan dodanni suka yi ba, domin sun kashe masa dakaru da yawa. Haka kuma sai tuno da lagon Maridan cewar ba sa jin sara a ko ina sai a tsakiyar kansu. Cikin zafin nama Jamjus ya tsalle gami da ɗaga takobinsa sama ya danƙara wani dodo a tsakiyar ka. Take kan ya dare gida biyu ya faɗi ƙasa matacce. Nan fa Jamjus ya zamo tamkar tsuntsu, wato ya rinka taka kawunan su da kafafunsa yana saran tsakiyar kansu. Ko da Imlas ya ga abin da Jamjus yake, sai shi ma ya koyi da shi. Kafin dogon lokaci sun kashe sama da 10,000. Ko da dodannin nan suka ga haka, sai duk suka rantuma cikin jeji da gudu, suka bar gawawwakin 'yan uwansu a wajen. A sannan ne kura talafa, sai Imlas suka tsaya suna kallon gawawwakin da ke kwance a wajen. Jamjus ya shiga ƙirga gawawwakin dakarunsa, a ƙarshe ya samu adadin mutum 415. Jamjus ya haɗa wannan lissafi da na baya, sai ya ga cewa a halin yanzu dakaru 720 ne suka mutu, saura guda 280. Nan take bakin ciki ya tarnike shi, ya kwarara ihu, ya hau zage-zage yana cewa, ina kuke matsiyatan mardai, in kun isa ku dawo filin daga. Na rantse da kaifin takobi sai mun karar da ku kome yawan ku. Haka dai Jamjus ya ta surutai har ya gaji, amma ba su dawo ba, shiru kake ji kamar maye ya ci shiru. Su kuwa dakarun da suka rage sai suka kama kuka saboda ganin irin kisan wulakancin da aka yi wa ƴan uwansu. A daidai wannan lokaci ne Boka Halkamu ya sauko ƙasa bisa tsuntsunsa. Ko da suka haɗa ido da sadauki Jamjus, sai Jamjus ya harare shi ya ce, ina ka tafi ka ban mu da waɗannan dodanni har suka kusan halaka mu gaba ɗaya? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Halkamu ya fusata ya ce, wannan wace irin magana banza ce? Ashe ba ku ga irin gwagwarmayar da na yi ba? Ai ina daga sama na rinka kai musu farmaki, sai dai sihiri na bai yi aiki a kansu ba. Wannan batu na Boka Halkamu bai haifar da komai ba face ƙara harzuka zuciyar Jamjus. Kawai sai Jamjus ya ɗaga takobinsa ya kan Boka Halkamu ya kai masa wawan sara. Ko da takobin ta bugi kafaɗa Halkamu, sai wata irin ƙara ta tashi tamkar ya sari dutse. Nan take takobin ta narke ta ɗige a ƙasa. Duk da haka sai Jamjus ya sake zaro wata wuƙa zabgegiyar gaske, ya yunkura zai kafa Halkamu a wuya. Shi ku Halkamu sai ya sauri ya zaro isgar tsafinsa. Kafin ɗaya daga cikinsu ya aiwatar da mugun nufi, tuni jarumi Imlas ya yi tsalle a sama ya dira tsakiyarsu. Imlas ya dubi Halkamu sannan ya dubi Jamjus ya ce, haba, ina hankalinku ya tafi har kuke ƙoƙarin halaka juna? Ku tuna cewa gaba ɗayan mu nan 'yan uwan juna ne, garin mu ɗaya, tafiyan mu ɗaya, kuma akan tafarki guda muke, tafarkin cika umarnin sarkinmu. Duk abin da ya faru a tsakaninmu mun gani, kuma kowa daga cikin ku ya taka muhimmiyar rawa a wannan tafiya. Ya kai babban sadauki, ka sani cewa farkon tafiyanmu, sa'ad da muka isa dajin Husmul Jin, ba dan Boka Halkamu ba, da gaba ɗayan mu nan mun halaka. Shine ya ceci rayuwarmu daga sharrin mugun aljanun nan. A wannan dajin da muke ciki kuwa kai ne ka cece mu, ba dan kai ba da duk mun zama gawa. Sa'ad da Imlas ya zo na zancensa, sai jikin Jamjus da Halkamu ya sanyi, duk suka sunkuyar da kawunan su ƙasa cikin alamun kunya. Daga can sai suka ɗago suka dubi juna, kowa ya nemi gafara ɗan uwansa. Lokaci guda suka yi murmushi game da rungume juna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka binne gawawakin dakarun nan guda 415, sannan aka ci gaba da tafiya. A kwana a tashi can sai da aka sake shafe wata 11 sannan su Imlas suka fara hango dajin Husmul Adam a can nesa da su.
Sadauki Jamjus ya ba da umarnin a tsaya, take kowa ya ja linzamin dokinsa aka sassauka. Jamjus ya ce, ya ku 'yan uwana, ku sani cewa muna dab da shiga dajin Husmul Adam. Ina son ku tuna cewa da can mu 1004 ne muke wannan tafiya, amma kuma yanzu mun zama mu 224. Kamar yadda Boka Halkamu ya faɗa mana a baya, wannan jeji da za mu shiga babu komai a cikinsa sai gungun 'yan fashi rukuni uku. Waɗannan 'yan fashi sun kasance zaratan sadaukai ne waɗanda suka ƙware sosai a iya yaƙi da faɗa, kuma sun kasance matsafan gaske, ga su da tsananin rashin imani. Ina son kowannen mu ya ƙara kansa ƙarfin gwiwa, mu zage damtse mu yi ƙoƙarin kare rayukanmu iya bakin ƙarfinmu. Kai kuma Boka Halkamu, ka tsare mu daga sharrin sihirinsu. Halkamu ya ce, na rantse da darajar tsafi, zan yi iyakar ƙarfi na don tsare mu gaba ɗaya. Halkamu na gama faɗin haka Jamjus ya kama dokinsa ya haye. Imlas da Humzur ma haka, sannan sauran dakarun guda 280 aka ci gaba da tafiya. Shi ku Halkamu sai musu jagora bisa tsafaffen tsuntsunsa. Tafiyar daƙiƙa 240 suka yi suka isa farkon dajin Husmul Adam. Da shigarsu sai suka ji an busa wani ƙaho mai ƙarfin sauti. Kafin a jima gungun 'yan fashin ya zagaye su. Adadin 'yan fashin ya kai 1000. Waɗannan 'yan fashi sun kasance girɗa-girɗa tamkar mutanen farko, kowannensu ya yi mummunan shigar yaƙi da muggan makamai iri-iri, wasu ma makaman mutum bai taɓa ganin su ba. Nan take su Jamjus suka zamo tamkar barewa a tsakiyar garken zakuna. Nan fa zuciyoyin dakarun Jamjus suka karya dan sun tabbatar da cewa ajalinsu ya zo. Shi ko Boka Halkamu har yanzu yana sama bisa tsuntsunsa, sai kallon kallo ake yi tsakaninsu da 'yan fashin. Shugaban 'yan fashin ya dubi su Jamjus ya daka musu tsawa ya ce, ya ku waɗannan rafkanannu, ku yi sani cewa yau kun faɗo hannun shugaban azaluman duniya. Yanzu nan zan sa yarana su yi muku dukan kawo ka, sannan mu ƙwace dukiyoyinku har da suturorin jikinku, mu kora ku dawa tsirara. Ko da jin haka sai Imlas ya farata ya ce, kai katan banza la'ananne azalimi, kai sani cewa ƙarya ka tasha ƙarya. Lalle yau za ka san cewa ka ɗebo ruwan dafa kanka. Na rantse da kaifin takobi na sai mun ƙarar da ku gaba ɗaya, mun kawo ƙarshen zaluncin ku a wannan jeji. Saboda tsananin mamaki da fushin wannan batu na jarumi Imlas, sai shugaban 'yan fashin ya noshi wata bishiya murgujejiya da ke gabansa, take hannunsa ya burma ya nutse a cikinta, ya zaro hannun ko kujewa bai ba. Ita ko bishiyar sai ta kama rangaji, a ƙarshe ta tumɓuke kanta ta faɗi ƙasa. Cikin tsawa ya umarci yaran nasa da su afka su Imlas. Nan fa wuri ya hautsi ne aka fara rubdugu. Shi ko shugaban 'yan fashin ya tsaya kikam a waje guda yana kallon abin da ke faruwa. Boka Halkamu ma ya tsaya cak yana kallo, wai gaba da gabanta aljani ya taka wuta. A wannan rana dai dakarun Jamjus sun ga masifa irin wacce ba su taɓa gani ba, domin da ƙarfin tsiya 'yan fashin nan suka rinka kama su suna karera su. Sai dai kaga an kama mutum an matse tamkar ana matsan mai a jikin tunkuza. Ba za ka ji komai ba sai ƙarar kakkaryewar ƙasusuwan bil'adama. In ka ɗauke jarumi Imlas da Jamjus da kuma zaratan dakarun nan 10, babu mai tagaza komai. Yayin da aka samu ɗan dogon lokaci ana wannan gumurzu, sai rage saura mutum 13 kacal daga jama'ar su Imlas. Su ko 'yan fashin mutum 100 kawai suka yi asara. Nan fa mutum 13 nan suka gagari mutum 900, aka jima ana artabu ba a samu galaba ba. Ko daga nan haka sai ran shugaban 'yan fashin ya harzuka. Cikin gaggawa ya zare takobinsa ya tsalle ya fada cikin taron fada. Kafin a ankara ya kashe dakaru 5 daga cikin 10 da suka rage. Ko daga nan haka sai jarumi Imlas ya kukan kura ya tare shugaban 'yan fashin suka fara kafsawa. Shi ko Jamjus sai ya ƙara ƙaimi ya ƙarfafa sauran dakarun gwiwa suka yi tara gargaza 'yan fashin nan. Jim kaɗan sai su Jamjus suka kashe 'yan fashi 540. Yayin da 'yan fashin nan suka ga an yi musu wannan mummunar barna, sai suka rikide suka zama zakuna. A sannan ne Boka Halkam ya sauko ƙasa ya tari zakuna ya fara artaba da su. Sai da aka shafe sa'a 4 ana gumurzu sannan aka kashe raguwar 'yan fashin, ya rage saura shugaban 'yan fashin shi kaɗai. A lokacin tuni ya galabaitar da jarumi Imlas har ma ya masa kwararan sara guda 3, ɗaya a ƙafa, ɗaya a hannu, ɗaya kuma a gefen cikinsa. Jikin Imlas ya fata-fata da jini, nan take jiri ya ɗebe shi ya faɗi ƙasa. Shugaban 'yan fashin ya ɗaga takobinsa sama Da nufin ya tsire cikin Imlas, al'amarin da ya sa Humzur ya ƙwala ihu kenan. Ihun nasa ne fargar da Sadauki Jamjus ya waigo da sauri. Ko da Jamjus ya ga abin da ke shirin faruwa, sai ya ruga da gudu, ya yi tsalle sama, ya doki shugaban 'yan fashin da ƙafafunsa biyu a ƙirji. Damar da bai samu ba kenan ta tsire Imlas, ya tafi da baya taga taga kamar zai faɗi, amma sai ya tsaya ƙyam da ƙafafunsa. A lokacin da ya lura da cewa an kashe masa yara da yawa, sauran kuma sun arce. Nan fa ya wangame katon bakinsa, ya takarkare kwarare ihu wanda ƙararsa ta cika dajin gaba ɗaya. Sauran yaran nasa da suka tsere suna jin wannan ihu suka firgice, suka yi tsammanin an kashe shugabansu. Don haka sai suka ƙara nausa a cikin jeji suna neman maɓoya, don sun tabbatar da cewa yau kam babban bala'i ya shigo dajin Husmul Adam. Sadauki Jamjus ya sunkuya da sauri ya ɗaga jarumi Imlas tsaye, amma har yanzu Imlas bai dawo cikin hayyacinsa ba. Humzir ya rugo ya karɓi Imlas ya rungume shi yana kuka. Shi ko Jamjus sai fuskanci shugaban 'yan fashin suka fara kallon kallo. Ragowar sadaukan nan biyar suka yunkuro da nufin afka shugaban 'yan fashi, sai Jamjus ya dakatar da su, ya ce ku bar ni da shi, duk wanda ya je gabansa daga cikin ku take zai zama gawa. Jamjus ya afka shugaban 'yan fashin suka fara fafatawa. Kowannen su ya himmatu ya ƙarfinsa, amma ba a daɗe ana faɗan ba Jamjus ya gane cewa ya gama da gamansa, domin akwai fifikon ƙarfi, juriya da jarumta a tsakaninsu. Imlas na kwance bisa cinyar Humzur sai farfado ya arba da wannan gumurzu da ake tsakanin Jamjus da shugaban 'yan fashi. A lokacin har shugaban 'yan fashin ya samu nasarar yankan Jamjus a damtsan hannunsa na hagu. Duk da cewar zogi da raɗaɗi sun shige shi, sai ya daure ya ci gaba da faɗa. Cikin alamun kare zuci Imlas ya ɗago kai ya dubi Jamjus ya ce ya abba na, wannan azalumin ya fi ƙarfinmu. Tabbas yau ajali na ya zo, ina roƙonka da kai min gafara. Yayin da Humzur ya ji wannan lafazi sai ransa ya ɓaci, bai san sa'ad da ya wurgar da Imlas ba, ya rufe shi da faɗa ya ce kai can kaɗana, ashe ka yi watsi da nasihan nan da ne maka? To idan ka manta ne zan tuna maka yanzu. Duk halin da ka shiga kar ka fitar da rai ga samun nasara. Na hore ka da ka ƙarfafa zuciyarka, ka ayyana a ranka cewa mu ke da nasara. Idan kai haka nasara za ta zamo tare da mu. Ko da Humzur ya zo na a zancensa sai jikin Imlas ya hau karkarwa, zuciyarsa ta kufulo, jijiyoyin jikinsa suka tashi suka yi burɗin burɗin, take ji tamkar babu wani rauni a jikinsa. Cikin zafin nama ya miƙe zumbur, ya ɗauki takobinsa ya ruga inda ake gumurzu tsakanin Jamjus da shugaban 'yan fashi. Da zuwa ya afka masa da lugudan sara da suka cikin tsananin ƙarfi da hanzari. Bisa dole shugaban 'yan fashin ya rabu da Jamjus ya fuskanci Imlas. Shi kuwa Jamjus tuni ya cika da matuƙar mamaki, domin bai taɓa tsammanin Imlas zai rayu ba, balle har ya sake miƙewa ya fafata. Nan fa Imlas ya kuntata shugaban 'yan fashin ya hana shi sakat. Kai tun yana kai farmaki har ma ya zama na cewa sai dai ya ƙoƙarin kare kansa. Kafin ya ankara tuni Imlas ya yi masa mummunan sara guda uku, ɗaya a ka, ɗaya a cinya, ɗaya kuma a gadon bayansa. Duk da cewar jini na zuba a jikin shugaban 'yan fashin, bai faɗi ƙasa ba saboda kasancewarsa namijin gaske. Ba zato sai shugaban 'yan fashin ya jifa da takobinsa, sannan ya kama rigar jikinsa ya yayyaga ta da ƙarfin tsiya, surar jikinsa ta bayyana. Ƙato ne na kwatance, ga tsawo ga kauri, duk jikinsa a mamurɗe kamar an jera duwatsu. Dan fashin ne ta karkare kwarare ihu fiye da wanda ya a baya. Ko da jin ihun sai sauran yaransu da suka gudu suka je nan fa suka tabbatar da cewa shugabansu na nan a raye. Dan haka sai suka juyo da baya da gudu don su kawo masa ɗauki. Shugaban 'yan fashin ya girgiza, ya zama katuwar kada mai tsananin girma. Tsawon jelar kadar ya kai kamo 20. Nan fa wannan kada ya addabi jarumi Imlas, ya dinga zane shi da jelarta, kuma ya rinka kawo masa cafka da bakinsa mai zakwa-zakwan haƙora. Ko daga nan haka sai Boka Alkamu ya rikide ya zama jibgegen guza mai feshin wuta, nan suka fara arangama. A daidai wannan lokaci ne yaran shugaban 'yan fashin suka ƙarasa. Tun kafin su iso jarumi Imlas da Sadauki Jamjus suka yi kukan kura suka tare su, aka ci gaba da fafatawa. Su ma ragowar dakaru biyar suka kai wasu Imlas ɗauki. Sai da aka shafe sa'a 6 cur ana gumurzu tsakanin katan kada da jibgegen guza. A haka ne kaɗan ya samu damar cizon guda a kafaɗa, shi kuma guzan ya ƙone idan kadan guda ɗaya.
Kawai sai ji aka yi sun yi kururuwa a tare kuma suka rikide suka dawo zuwa ainihin siffofinsu na bil'adama. Shugaban barayi ya rasa idansa guda domin ya tsiyaye, shi ku Halkamu ya samu babban rauni a kafaɗarsa. Duk su biyun suka kama tangal-tangal kamar sun sha giya sun bugu. Daga can sai duk suka faɗi ƙasa. Kafin a jima shugaban 'yan fashi ya kama shure-shure nan da ya mutu. Shi ko boka Halkamu sai faman nishi yake yana numfashi da kyar. A daidai lokacin ne su Imlas suka gama kashe sauran 'yan fashin nan. Ko da suka waigo suka yi arba da gawar shugaban 'yan fashi kuma suka ga Halkama a cikin mawuyacin hali, sai suka rugo gare shi. Da zuwa Imlas ya ciccibe shi da niyyar dora shi a doki, sai Halkamu ya buɗe bakinsa da kyar ya ce, ya kai babban jarumi, kada ka wahalar da kanka da ɗaukar gawa. Dafin da ke jikina ba zai bari na ƙara daƙiƙa 100 ba nan gaba. Ina mai muku fatan alheri da samun nasara bisa wannan tafiya. Ina farin ciki da mutuwata tunda na mutu jarumi, na kashe babban azzalimi wanda ya addabi fatake shekara da shekaru. Ya kai babban jarumi, ka ci gaba da ƙoƙari, ko da kowa zai mutu a wannan tafiya, kai sai ka rayu. Ina mai tuna maka cewa ka ci gaba da amfani da nasihan nan ta mahaifinka, domin ita ce kaɗai za ta cece ka a wannan tafiya har ka samu nasara. A ƙarshe ina mai roƙonku da ku labarta wa Sarki Abulhiyani irin wannan gwagwarmaya da muka sha, kuma lallai ya haddace labarinmu ya kuma sanar da bayansa labarinmu domin kar a manta da mu a duniya. Ko da boka Halkam ya zo na jawabinsa, sai dogon ajiyar numfashi, take idanunsa suka kafe, gangar jikinsa ta sandare. Imlas, Jamjus, Humzur da sauran dakaru biyar suka fashe da kuka. Bayan sun yi kukan sun gaji, sai suka tashi suka haƙa rami suka sa gawar Halkama a ciki suka binne. Imlas ya ɗauko wani ƙaton dutse ya ajiye shi kusa da kabarin, ya shafa jini a jikin dutsen don ya zamo shaida. Bayan gama hakan ne Jamjus ya dubi kowa sannan ya ce, ya ku ƴan uwana, ku sani cewa yanzu mu takwas ne kaɗai muka rage daga cikin mutum 1004 a wannan tafiya tamu, kuma mun sha wahalar gaske, amma fa har yanzu ba mu kai ga gaci ba. Ina mai horo a gare mu da mu manta da waɗanda suka mutu, kuma mu manta da wahalar da muka sha a baya, mu ƙara ƙarfafa gwiwoyinmu. Ba gudu ba ja da baya, ko nasara ko mutuwa. Wannan ita ce aƙidar mu. Don haka yanzu ku zo mu ƙara nausawa cikin jejin nan don mu sadu da rukunin 'yan fashi na biyu, mu murƙushe su, mu je ga rukuni na uku, su ma mu ƙarar da su, sannan mu shiga dajin Husumul Zaibun inda manyan kurayen nan suke, mu karkashe su, sannan mu isa kogin Bahar Jamjus. Yayin da Jamjus ya zo na azancansa, sai Humzur ya numfasa ya ce, bai kamata mu tafi ba yanzu. Ka dubi jikinka, ka dubi jikin Imlas, kuma ka dubi jikin waɗannan dakaru biyar. Gaba ɗayanku kuna da raunuka masu yawa, kuma akwai tarin gajiya a jikinku. Zai fi kyau mu kwana a nan, kowa ya jinya ya samu isasshen hutu, in ya so da safe sai mu ci gaba da tafiya. Ko da jin haka sai Imlas da dakaru biyar suka ce, ƙwarai kuwa, wannan shawara ita ce mafi alheri a gare mu. Jamjus ya ce, na amince kuma na gode, domin kun tuna min da ɗaya daga cikin dabarun samun nasarar yaƙi. Nan take Humzur ya gangara bakin wata ƙaramar fadama ya jefa komarsa. Cikin daƙiƙu kaɗan ya kamo kifaye masu yawa ya zo da su, aka kunna wuta aka hau gasa kifin, kowa ya ce ƙoshi. Shi ko Jamjus sai miƙe je bakin fadamar ya tsinko ganyen wata 'yar bishiya ya dawo. Da zuwa ya baiwa badakare guda ya ce, unguwan nan ka niƙe shi ka sa kowa a rauninsa, magani ne mai ƙarfi. Nan take ya cika aiki. Kashe gari da sassafe suka tashi gaba ɗaya aka sake kunna wuta aka gasa ragowar kifin jiya aka ci. Daga nan suka shiga kintse-kintse don ci gaba da tafiya. Suna cikin wannan hali ne sai suka ga tsuntsun nan na boka Halkamu na ta zariya a gaban kabarin ubangidansa. Tsuntsun ya ta kewaye kabarin har sai da ya gaji, sannan ya hau kan kabarin ya zauna. Ba zato ba tsammani sai suka ga hawaye na zuba daga idanun tsuntsun. Al'amarin da ya ba su mamaki kenan, kuma tausayi ya baibaye su. Imlas ya miƙe tsaye tafi gaban tsuntsun. Tsuntsun ya tsaya cak bai motsa ba. Imlas ya tsuguna a gaban tsuntsun ya hau shafarsa, idanunsa cike da ƙwalla ya ce, ya kai wannan tsuntsu, ka ɗauki dangana kamar yadda mu ma muka ɗauka. Kai sani cewa mu ma mun yi kuka da baƙin ciki bisa rashin wannan babban gwarzo mutumin Misra.
Imlas na gama faɗin haka sai tsuntsun na ya rikide ya zama katon aljani mai manya-manyan fuka-fukai. Cikin tsoro Imlas ya ja da baya ya faɗi. Hawaye ya zubo daga idanun aljanin ya ce, kwantar da hankalinka ya Imlas bin Humzur. Kai sani cewa ni ba tsuntsu ba ne, aljani ne. Fiye da shekaru 50 baya ina hidima ga marigayi Boka Halkamu bin Salufa. Na shaƙu da shi matuƙa kuma ya kyautata min ainin. Dole ne kukan rashin sa. Na yi sabo da shi kuma na yi sabo da birnin Misra. Ina kishin mutanenku. Ya kai wannan jarumi, idan ka amince zan ci gaba da bibiyar ku. Ina ba ku taimako har zuwa ranar da za ku samu nasara a wannan tafiya. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Imlas, ya dubi aljanin ya ce, na amince na tafi tare da kai. Ya sunanka? Aljanin ya murmushi ce, sunana Sakadamul Kufa. Nan take Sakadamul Kufa ya yi girgiza ya zama tsuntsu, shi ko Imlas sai ya haye kansa ya zauna ba tare da fargaba komai ba. Sannan ya kira Humzur ya ce, ya kai abba na, taho mu tafi tare a nan. Cikin sauri Humzur ya rugo ya dane bayan tsuntsun, shi ko tsuntsun sai buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama suka yi gaba. Jamjus da sauran dakaru biyar suka bi su a baya bisa dawakai. Sai da suka shafe sa'a guda da rabi sannan suka iso inda rukunin 'yan fashi na biyu yake. Kamar yadda waɗancan 'yan fashi suka yi musu ƙawanya, haka ma waɗannan suka yi. Adadin waɗannan 'yan fashi ya ninka na farko domin su 2000 ne. Su ma manya-manya ne amma babu shugaba guda ɗaya a cikinsu. Sun kasance ƙarfafa kuma matsafan gaske. Ko cacar baki ba a yi ba 'yan fashin suka afka su Imlas aka fara turnuƙu. Sai da aka shafe kwana guda da yini ɗaya ana wannan gumurzu. Aljani Sakadamul Kufa ya taka muhimmiyar rawa a wannan faɗa, domin ba dan shi ba da tuni su Imlas sun halaka saboda ƙarfin sihirin 'yan fashi. Sadauki Jamjus ya raunana sosai a wannan faɗa domin sai da ya suma ya kasa tashi. Dakarun nan biyar kuwa duk a wannan yaƙi suka mutu. Tafiyar ta rage saura mutum uku da aljani ɗaya. Imlas ya matuƙar baƙin ciki bisa ganin halin da Jamjus ya shiga, domin bai yi kama da wanda zai rayu ba. Bisa wannan dalili ne ya shawarci mahaifinsa Humzur da su tsaya a wajen su jinyar Sadauki Jamjus har sai ya warke sannan su ci gaba da tafiya. Ko da jin haka sai Jamjus ya miƙe cikin tsananin ƙarfin hali yana tangaɗi ya ce, na rantse da darajar mutanen Misra, ba za mu ɓata lokaci a banza ba. Ku yi sani cewa zan iya tafiya a haka, kuma na tabbata kafin mu isa rukunin 'yan fashi na uku zan warware. Abinda nake buƙata kawai, ku duba cikin jakata akwai ragowar maganin nan, a ɗauko shi ku sa a raunukan jikina. Ba tare da gardama ba Imlas yayi kamar yadda ya ce, amma ba a san ransa ba. Har suka isa inda rukunin 'yan fashi yake, Imlas na cikin matuƙar damuwa domin gani yake a koda yaushe Jamjus zai iya mutuwa. Da zuwansu inda 'yan fashin nan suke sai Jamjus ya watsake tamkar wani abu bai taɓa lafiyarsa ba ma. Waɗannan 'yan fashi sun fi rukuni na biyu yawa, ƙarfi da tsafi. Nan take sabon yaƙi ya ɓarke. Ohoho! A wannan rana Sadauki Jamjus ya yi gagarumin aiki domin sai da ya kashe kaso guda daga cikin kaso uku na 'yan fashin. Sai da ya zama yana sara ana saransa har aka kai shi ƙasa, yayi wanwar kamar ya mutu, amma daga bisani sai aka ji ya kurma ihu ya miƙe. Kawai sai ya ci gaba da girban maza. Daga ƙarshe ne suka yi masa rubdugu, suka yi ta saransa da sukarsa, sai da suka fatattaka sassan jikinsa sannan ya daina motsi. A wannan rugunsumin yaƙi ne Humzur ya rasa hannunsa na dama, yayin da jarumi Imlas ya ga an kashe Sadauki Jamjus kuma ya ga an sare mahaifinsa hannu, sai kwarara ihu ya haukace da sara tamkar zaki ya shigo gari yana banke jama'a. Nan fa aljani Sakadamul Kufa ya ƙara samun ƙwarin gwiwa duk da cewar shi ma ya raunana sosai. Suka gama ƙarfi shi da Imlas suka yi tara gargaza 'yan fashin nan. Sai da dare biyu ya shuɗe sannan suka ƙarar da su gaba ɗaya. Nan take Imlas da Sakadamul Kufa suka zube ƙasa somammu saboda tsananin jigata da raunana. Ba su farfaɗo ba sai bayan zuwan wani daren. Imlas na buɗe idanu ya arba da mahaifinsa Humzur zaune babu hannu ɗaya, ya ƙura masa ido yana zub da hawaye. Nan fa Imlas ya fashe da kuka ya rungume mahaifin nasa yana mai nadamar fitowa wannan tafiya da suka yi. Cikin tsananin tausayi ya dubi Humzur ya ce, ya kai abba na, yanzu saboda neman duniya muka shiga wannan hali? Yanzu saboda buƙatar mutum ɗaya aka yi asarar rayuka 2000? A dalilin wannan buƙata ka rasa hannunka guda.
Na rantse da ƙarfin ƙaunar da nake maka, da na san haka za mu kasance, da mun zaɓi zama a cikin talauci har gushewa. Yayin da Humzir ya ji wannan batu sai ya share hawayensa ya ce, ya kai ɗana, kai sani cewa ba wai ina kuka ba ne saboda rayukan da aka yi asara ko dan hannuna da na rasa ko kuma dan wahalar da muka sha. Ina kuka ne saboda na kusan rabuwa da kai. Tabbas ba zan koma gida ba. Ko da jin haka sai mamaki ya kama Imlas, ya ce, ya akai ka san haka? Humzir ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai ɗana, ina son kai sani cewa tun kafin mu baro gida an nuna min duk abin da zai faru gare mu a mafarki. Abubuwan sun faru daki-daki, ban ga saɓanin komai ba, tamkar rubutaccen labari. Kai sani cewa za mu shiga dajin Husmul Zu'uibun inda manyan kuraye suke. Kai da wannan aljani za ku kashe kurayen gaba ɗaya, kuma za mu isa kogin Bahar Jalsus. Ni da kaina zan shiga kogin na kamo waɗannan kifaye guda 100 kuma zan danƙa su gare ka, amma ka sani cewa ajalina na cikin wannan kogi na Bahar Jalsus, kuma kafin na mutu zan amsa maka tambayan nan da kai. Ko da jin wannan batu sai hankalin Imlas ya dugunzuma fiye da kowane lokaci, ya ce, ai ko in haka ne ba zan yadda mu ci gaba da wannan tafiya ba, sai dai mu koma da baya. Humzir ya ce, ya kai ɗana, ai bakin alƙalami ya bushe, dole ne mu yi da wannan gagarumin aiki, babu makawa sai mun isa kogin Bahar Jalsus. Imlas ya shiru yana tunani, daga bisani sai ce, ya kai abbana, shin a cikin mafarkin naka an nuna maka abin da zai zamo ajalinka a cikin kogin na Bahar Jalsus? Humzir ya kaɗa kai ya ce, ba a nuna min ba. Imlas ya fashe da kuka ya rungume Humzir ƙanƙam a jikinsa, tamkar ba zai sake shi ba. Al'amarin da ya baiwa aljani Sakatar Kufa tausayi kenan, shi ma ya kama kukan. Ba lokaci mai tsawo sai suka tashi suka hau kan Sakadamul Kufa, ya tashi da su sama suka nufi dajin Husumul Zu'ibun inda manyan kurayen nan suke. Kamar yadda Humzir ya faɗa haka al'amarin ya kasance, wato Imlas da Sakadamul Kufa ne suka fafata da kurayen tsawon rabin sa'a kacal suka gama da su. Daga nan suka tafi zuwa Bahar Jalsus, sai da suka shafe tafiyar wata da watanni kafin su iso. Su kwana nan su tashi can, amma duk a tsawon wannan lokaci Imlas yakan dubi mahaifinsa ya tuna cewa sun kusan rabuwa sai ya fashe da kuka. A ranar da suka iso bakin gabar kogin Bahar Jalsus sai Humzir ya rungume Imlas, su duka suka fashe da kuka sannan suka yi bankwana. Humzir ya ɗauki komai sai ya nufi cikin kogin. Ko daga nan haka sai Imlas ya ruga ya riƙe shi ya ce, ya kai abbana, idan har ya zama dole ka shiga cikin kogin nan to sai dai na bi ka mu shiga tare, in ya so mu mutu tare. Humzir ya sa hannunsa guda ɗaya wanda ya rage ya share Imlas hawayensa, ya ce, ya kai ɗana, idan kai haka ka shafe burin rayuwata, kai ne bayana, lalle ina son na bar tarihi kuma na bar abin alfahari. Na umarce ka da ka ja da baya ka ƙyale ni na shiga kogin nan ni kaɗai saboda darajar ƙaunar da ke tsakanina da kai. Ko da jin haka sai jikin Imlas ya sanyi ya ja da baya. Shi ko Humzir sai fada cikin kogin Bahar Jalsus ya watsa komansa ya shiga yin su. Sai da ya shafe sa'a guda yana son sannan ya kamo waɗannan kifaye kyawawa guda 100. Ko da ya ɗago komar tasa ya ga kifayen sai farin ciki ya kama shi. Nan take matso gaɓar kogin ya ajiye komar kifin. Imlas ya arba da kifayen suna ta wutsul-wutsul. Kafin Imlas ya matso inda komar kifin take, sai wani siririn macijin ruwa ya bayyana gaban Humzir ya fasa kai kuma ya sare shi. Faruwar hakan ke da wuya siririn macijin ya bace cikin kururuwa da rusa kuka. Imlas ya ruga ga Humzir ya riƙe hannunsa, alhalin kafafunsa na cikin kogin. Idanun Humzir sun kada suka jawur kamar gauta. Wata irin farar kumfa ta fara fita daga bakinsa. Cikin ƙarfin hali ya dubi Imlas ya ce, ya kai ɗana, kai sani cewa wa'adina ya cika, yau ne ranar rabonmu, kuma yau ne zan cika alƙawarin da na ɗaukan maka. Idan baka manta ba, ka taɓa tambaya ta kace me yasa ba zan koya maka sana'ar su ba, amma sai na ki baka amsa. To ka saurara da kyau ka ji amsar a yanzu. Kamar shekaru 35 baya, sa'ad da na auri mahaifiyarka, mun zauna cikin tsananin soyayya da kwanciyar hankali. A lokacin mahaifiyarka mai arziki ce sosai, don haka bana sana'ar komai, ita ce cina da shana. Kuma takan bani kuɗaɗe masu yawa na je ne mata fatauci. Idan na dawo, duk ribar da aka samu sai ta raba ta biyu, ta ɗauki kaso guda ta bani guda. A Haka muka ci gaba da rayuwa har tsawon shekara 10, amma ko ɓatan wata bata yi ba balle ta sare da samun haihuwa. Wannan al'amari ya matuƙar tayar mata da hankali, ta shiga neman maganin haihuwa. Aƙalla mun ziyarci bokaye sama da mutum 100, amma duk wanda muka je wajensa sai ya ce abin ya fi ƙarfinsa. Muna cikin haka ne wata rana muka samu labarin wani shahararren boka da ke zaune a can birnin Damascus. Ana kiransa Hayyano bin Kalthum. Nan da nan muka shirya muka bi fatake, sai da muka shafe tafiyar wata 6 sannan muka isa gare shi. Tun kafin mu ce komai ya turi numfashin mu ya ce na san abin da ke tafa da ku, kun zo biɗar haihuwa ne. Yau shekarar ku 10 da yin aure amma ba ku dace da haka ba. Muryar mahaifiyarka na rawa ta amsa da cewar haka ne. Hakika mun tsorata da lamarin wannan boka domin mun yi mamakin yanda aka yi san matsalar mu da kuma sirrin mu, alhalin bai san mu ba kuma bai taɓa ganin mu ba. Boka Hayyanu bin Kallub ya dubi mahaifiyarka ya ce akwai sihirin da zan shirya ki samu haihuwa, amma za ki mutu bayan shekara guda. Duk dukiyarki za ta zama mallakar sarkin garinku. Amma idan ɗan naki ya girma zai yi gagarumin abin al'ajabi, zai zama gawurtaccen jarumi, kuma dukiyar da ke hannun sarkinku za ta dawo hannunsa. Ki a taƙaice ma zai aure 'yar sarkin. Kai kuma zaka mutu a wata gagarumar tafiya da zaku yi da kai da ɗan naka, haka kuma zaka bar tarihin wani abin al'ajabi akan sana'ar su, tarihin da har abada ba za a mance da shi ba. Idan kun amince bisa wannan sharadi, a shirye nake ne nawa aikin, kuna da damar ku yi shawara. Bana buƙatar ladan komai a wajen ku. Yayin da Boka Hayyana bin Kallub ya zo na azancansa, sai ni da mahaifiyarka muka dubi juna cikin tsananin fargaba da damuwa. Sai da muka shafe sa'a guda muna shawara, daga ƙarshe muka amince akan ayi wannan sihiri. Nan take Boka Hayyana ya ce ku tafi abinku, na sallame ku, ku zuba ido, nan da wata 9 abin nema zai samu. Bayan mun dawo birnin Misra sai muka ci gaba da harkokinmu kamar yadda muka saba. Wata 2 na shuɗewa al'amarin ciki ya bayyana. Wata 9 na cika aka haife ka, ka bayyana kyakkyawa abin sha'awa ga kowa. Hakika mun yi matuƙar farin ciki da samun ka, amma da zaran mun tuno da maganganun Boka Hayyano sai mu shiga ɗaka mai ta kuka da bakin ciki. Kafin ka cika shekara guda, wata rana na dawo daga fatauci, na samu dukiya mai yawa, sai sarki Abulhiyani ya turo dakarunsa karɓa haraji. Yayin da suka iske ni ina ƙirga kuɗaɗe masu yawa, kawai sai suka rufe ni da duka har suka galabaitar da ni, sannan suka kwashe kuɗin duk suka kai wa sarki Abulhiyanu, suka ce ga wani talaka ya tara dukiya mai yawa yana son ya ja da kai, amma mun yi masa dukan tsiya mun raba shi da dukiyarsa duka. Da yake mulki ake na zalunci, sai murna ta kama sarki ya karɓi kuɗin ya zuba a baitul mali. Daga wannan rana ciwon zuciya ya kama mahaifiyarka bisa abin da ake min da kuma dukiyarta da aka ƙwace. Saboda dukan da dakaru suka yi min, sai da na kwana 7 a kwance ina jiya. Lokacin da ka shekara guda cif a duniya, sannan ciwon ajali ya kwantar da mahaifiyarka. Bayan kwana ɗaya ta ce gagarinku, amma kafin ta mutu sai da ta bar mun wasiya cewa na kula da kai sosai, kuma komai daren daɗewa kada na sanar da kai sirrin ciwon ajali. Wannan ita ce amsar tambayar ka ɗana, da wannan nake maka ban kwana. Ko da Humzur ya zo na zancensa, sai numfashinsa ya ɗauke ya mutu a cikin kogin Bahar Jalsus. Shi ko Imlas sai ya rushe da kuka, anan ya zauna tare da aljani Tsakadamul Kufa har tsawon kwana 3 suna kewar Humzur bayan sun binne shi. Basu bar wajen ba sai da Imlas ya sa shaida a kabarin Humzur, ya rubuta sunansa da jinin ɗan yatsansa. Daga nan suka kama hanyar koma birnin Misra. Suna cikin tafiya na hira ta barke a tsakanin su, Imlas ya ce ya kai Sakadamul Kufa, ka sani cewa sai da muka shafe shekaru 4 kafin mu zo kogin Bahar Jalsus. Shin yanzu ma sai mun sake shafe wasu shekarun 4 kafin mu isa Misra? Sakadamul Kufa ya gyara murya ya ce ya kai babban jarumi, wancan karo ina biye da ku ne a hankali kasancewar kuna kan dawakai, da ni da mai girma Jamsus kuwa muna sararin samaniya. Haka kuma mun yi tsaye-tsaye da ɓata lokaci wajen yin yaƙi da mugun abubuwan da ke cikin dazuzzukan nan 4. Yanzu kaga duk babu waɗannan matsaloli, na tabbatar maka cewa idan na tafiya iyakar ƙarfi na zan iya kai mu birnin Misra a cikin abin da bai wuce shekara 1 da wata 2 ba. Kaga idan ka hada da shekara 4 na baya, mun shafe shekaru 5 kenan a tafiyar mu da dawowar mu. Haka kuma idan kai lissafi zaka ga cewa Yanzu shekarunka a duniya za su cika 24 yayin da muka isa Misra. Ka sani cewa kamanninka gaba ɗaya sun sauya, ko abokananka da kuka taso tare in suka ganka ba za su shaida ka ba. Imlas ya ce ai bana buƙatar a shaida ni, tunda dai na kasance maraya ba uwa ba uba. Zai fi kyau na fara sabuwar rayuwa ko na mance da wadda na yi a baya. Ya kai Sakadamul Kufa, na umarce ka da ka zage ƙarfinka gaba ɗaya a cikin wannan tafiya don mu isa Misra akan lokacin da ka ambata. Sakadamul Kufa ya ce an gama ya shugabana. Kafin Imlas ya ƙara cewa wani abu, ya cilla da shi da gudu cikin gajimare. Imlas ya murmushi ya ce me yasa ka kira ni da matsayin shugabanka? Sakadamul Kufa ya ce wa nake da shi yanzu wanda ya fi ka? Daga yau na zama bawanka, duk umarnin da ka bani shi zan bi, domin mu aljanu ko yaushe mun fi so mu yi bauta a ƙarƙashin gagarumin jarumi ko ƙasar gumin matsafi ko kuma gawurtaccen sarki. Wannan shine abin alfaharinmu a cikin al'ummar aljanu. Kamar yadda aljani Sakadamul Kufa ya ambata, haka al'amarin ya kasance. Wato a cikin shekara 1 da wata 2 suka iso birnin Misra, duk da cewa kuwa sun yada zango kamar su 40 don hutawa. Tun daga nesa suka fara jiyo iface-iface da hargowar mutane, haka kuma suka hango hayaki na tashi tsibi-tsibi a cikin birnin na Misra. Ko da ganin haka sai aljani Sakadamul Kufa ya ce ya shugabana, hakika akwai masifar da ke faruwa a garin nan, tabbas babu lafiya, ina zaton yaƙi ake. Ko da jin haka Imlas ya ce ƙara sauri mu isa kuma ka wuce zuwa gidan sarki kai tsaye. Nan da nan Sakadamul Kufa ya cika umarni. Da zuwa ku suka iske cewa wani azzalumin sarki ne ya kawo samame, har ma ya ci garin da yaƙi ya kama sarki Abulhiyanu da ‘'yarsa Gimbiya Zarisha. Sarkin na shirin kashe Abulhiyanu kenan, Imlas ya bayyana bisa aljani Sakadamul Kufa. Nan fa kallo ya koma sama cikin tsananin fushi. Sarkin ya dubi Imlas ya ce kai kuma waye, menene ya kawo kana? Imlas ya masa kallon reni sannan ya ce ni ne babban jarumi maganin ƙanana, kuma ni ne makaskancin yaro mai hukunta azzalumin sarki. Menene nufinka na zuwa ƙasar haihuwata har kai ƙoƙarin kashe sarkina? Azzalumin sarkin ya ce lalle yaro yau zaka san ka taɓo tsuliyar dodo. Da kai da wannan jemamman aljanin naka sai na yi rugurugu da ku. Duk wannan muhawara da ke wakana, sarki Abulhiyanu da jama'arsa sun kura Imlas idanu don su gano ko waye shi, amma ba a samu wanda ya shaida shi ba. Ita ku Gimbiya Zarisha wacce ke ɗaure da igiya a jikin turke ta ji ƙaunarsa ta mamaye zuciyarta. Yayin da azzalumin sarkin ya gama fusata sai ya rikide zama katon tsuntsu wanda ya ninka aljani Sakadamul Kufa sau uku. Tsuntsun ya sama ya tarasa Imlas aka fara ɗauki ba daɗi. Sai da aka shafe sa'a 3 ana gumurzu sannan Imlas da Sakadamul Kufa suka samu nasara halaka wannan sarki. Suna gamawa da shi suka sauko ƙasa suka karkashe raguwar dakarunsa, sannan suka kwance igiyoyin da aka ɗaure sarki Abulhiyanu da sauran fadawansa. Imlas ya je inda Zarisha ke ɗaure, ya sa kaifin takobinsa ya sare igiyar da ta ɗaure ta. A lokacin ta ƙura masa ido kawai tana mai murmushi. Ba tare da ya ce mata komai ba ya juya zai tafi, sai ta ce ya kai wannan gawurtaccen jarumi, wane ne kai daga cikin mutanen Misra? Imlas ya juyo gare ta yana mai murmushi ya ce ni ne Imlas bin Humzur, shugaban masunta na ƙasar nan. Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa yau ne na dawo daga biyan buƙatarki, kuma ga abin da kike muradi. Kawai sai ya ciro wata jaka da ke rataye a kafaɗarsa ya buɗe ya fito da koma, sai ga kyawawan kifayen nan guda 100. Nan fa mamaki ya kama kowa da kowa, musamman sarki Abulhiyanu. Jama'a suka barke da shewa suna tewa Imlas jinjina. Ita kwa Gimbiya Zarisha sai ta rungume Imlas tana kuka tace yau na samu abokin rayuwa, tabbas kai ne mijina. Cikin alamun kunya da sanyin jiki sarki Abulhiyanu ya karaso gaban Imlas yace ya kai babban jarumi, shin zaka iya ba mu labarin tafiyar ku? Ina boka Alkamu, ina sadauki Jamjos, kuma ina dakaru 1000 da suka yi muku rakiya? Ina mahaifinka Humzur bin Kalsis, shugaban masunta? Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo Imlas yace gaba ɗayansu sun mutu, ni kaɗai ne na rayu. Imlas ya janye jikinsa daga na Gimbiya Zarisha ya samu wuri ya zauna, sannan ya shiga bayar da labarin tafiyarsu. Lokacin da ya gama bayar da labarin ya ɗago kansa ya dubi sarki da sauran jama'a gari, sai ya ga kowa na kuka. Nan take sarki Abulhiyanu Ya cire hular sarautarsa ya ɗora ta akan Imlas, ya ce kamar yadda Sadauki Jamjos ya baka takobinsa, ni ma na baka hular mulki na. Daga yau ka zama sarkin Misra, 'yata Kwazarisha ta zama matarka, duk dukiyata ta zama taka, zan zamo bawa mai biyayya a gare ka. Gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka farke da sowa, suka zube ƙasa gaban Imlas suna masu mubaya'a. Sa'ad da sarki Dujal ya zo na a labarinsa, sai ya dubi Ruziyal, Boka Hajar al-Makurus da tsoho Ramna Kago ya ce, to kun ji ƙarshen hikayar Imlas ɗan musunci da sarki Abulhiyan. Yanzu kuma sai ku gyara zama don ku ji hikayar gaba. Charab Ruziyal ya ce dakata, wai shin yau kwanan mu nawa kana bamu wannan dogon labarin mai abin tausayi haka? Sarki Dujal ya bushe da dariya ya ce ai yau kwanan mu 10 kacal. Yanzu saura hikayoyi uku suka rage na sanar da ku, su ma za su ɗauke mu kwana 10 10. Kun ga gaba ɗaya kenan kwana 40 za mu yi mu gama. Ko da jin haka sai Boka Hajar Mukuruz ya ce kai gaskiya da sake, ya za a yi mu ci gaba da zama a waje ɗaya har tsawon kwana 30 nan gaba? In dai da hali ka gajarce labarin ka ba mu shi a cikin kwana 2 rak. Tsoho Ramna Kago ya daka Hajar Mukuruz tsawa ya ce shin ka manta ne cewa shugabanmu ya ce kada mu yi kuskure a cikin wannan aiki? Lalle ba za a rage ko da a ba a cikin labarin, kai kuma mai rubutu ina fatan ka rubuta komai. Ruzel ya ce daga farko har ƙarshe kuwa, kai ko tari ya ce an yi ina rubuta ba. Sarki Dujal ya bushe da dariya ya ce ina kuyanga mai kawo shayi? Kuyanga ta rugo ta faɗi gabansa, ya dube ta ya ce akwai sauran shayin nan ne? Kuyanga ta ce ranka ya daɗe ai ya ƙare, sai dai a dafa wani. Sarki Dujal ya ce maza ki je ki dafa ki kawo mana da wurwuri. Kuyanga ta miƙe zumbur ta tafi cika umarni. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Ruzel da Sarki Dujalu na Misra yayin da suka fara aikin rubuta sabon kundin tsatsuba.